Yanzu ka gaya wa mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka yi zina, ka yi kaza, kai da bakinka ka gaya musu, kai takariri, suna da damar su kai ka ƙara, kuma shari'a za ta saurare su. Mun fahimci wannan magana? Shi da kansa ne ya zo ya ce mana ya yi zina, ya yi takariri. In shari'a ta kira shi, sai ta ce to wani da wani sun ce ka yi zina, kai ka faɗa, haka ne? In ya tabbatar sai a mai bulala, in ya musa to nan kuma za a yi masa wato ainihin horo na musamman, saboda ya rena shari'a. Ba za a bar shi haka ba. Kuma wa'annan a bisa ka'ida, tunda shi ya gaya musu, ba wai cewa suka yi mun je mun ga wani na zina wani ya musa ba, ba za a yi musu bulalan kazafi ba, don ba kazafi suka yi ba. Mu fahimta, mun fahimci na jama'a, ba za a mai kazafi ba, ba za a musu bulala haddin kazafi ba. Wannan ke nuna da zaran shari'a ta kama mutum da irin ɗaya cikin waɗannan laifuka, baya halatta ka je kai belinsa. In ka je kai beli, ka aikata haramu, baya halatta, baya halatta. Wata ta yi sata lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, yar babban dangi ne, aka rasa ya za a yi, ana ga abun kunya zai faru in aka mata haddi, ya za a yi, ya za aka ce a'a, to a je a ga wa manzon Allah magana. Ka ce to wa zai iya wa manzon Allah magana a irin wannan hali? Kes ya kai gaban shari'a, gaban alkali, ai magana ta kare. Aka yi ta aka ce to a tinkari Usama dan Zaid, manzon Allah na son sa, yana sauraron maganar shi, baya masa fushi. Aka kama kafan Usama, Usama ya je wa manzo Allah magana kan wannan mata. Usama ya ce masa, ya Usama, Annabi ya ce masa, ya Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kai ne zaka zo kai belin macen da haddi ya kama ta cikin haddukan Allah? Annabi ya san Usama ba ra'ayinsa ba ne, sa shi aka yi. Annabi bai wata wata ba, sai ya je ya hau minbari, ya tara mutane, ya yi huɗuba, ya ja hankalin mutane, ya gargaɗi mutane, ya ce musu ku sani na daga cikin abin da ya halaka magabatanku, sun kasance idan talaka mara gata ya yi sata ko ya yi laifi sai a ƙyale shi, abin sai a tsaye da haddi a kansa. Idan mai ɗan gata ko ɗan gidan suwa ne ko wane ya yi laifi sai a ƙyale shi. Wannan shi halaka magabatanku. To don Allah yanzu ya za mu zauna lafiya? Me yake faruwa yanzu a cikin al'ummar mu? Na'am, shari'a a yanzu ya zama in kana da kuɗi kafi ƙarfinta. Duk ba ya zama ƙarya ba kenan. In kana da mulki kafi ƙarfinta, in kana da kuɗi ka me kafi ƙarfinta. Ma'ana mene ma'anan kafi ƙarfinta? Bara ma abin da yake doka ba, kuɗinka kawai sai su ma aiki. Amma in baka da sisi, ɗan ƙaramin laifi da bai taka kara ya karya ba, wanda ya kamata irin wannan laifukan a ja kunnen ka ne amma gargaɗi, sai ka ji ka ji har prison. Saboda me? Saboda baka da sisi. Waɗannan asbab suna da yawa, sabubba da ke gudana cikin al'ummarmu wanda za su jawo mana matsaloli da rashin kwanciyar hankali da rashin walwala. Allah ka gafarta mana.